Ki daina kukan nan. Kukan nan naki yana fama min zuciya da abin da ya faru daga da ke. Kamar rauni ne a jikina ko a wani ɓangare na kuma a samu ana takawa da takalmi. Ya yake jin wannan abu a zuciyata. Kukan da yake magani ke ji. Hajiya, ki lallashe ta mana.
Ya za a lallashe ta? Wannan abu da ya faru da ita ai ya dace ta yi kuka. Ka bar ta kawai ta ci gaba da kukanta.
To ba za a ba mutum haƙuri ba, ba zai wuce ba ko menene na rayuwar duniya? In abu ya faru sai a karɓe shi, mai kyau da mara kyau.
Bayan kai ne sanadi da ka haifar mata da wannan abin da ya faru.
Kamar yaya?
Saboda duk wanda ya zo kore shi kake, da ka aurar da ita da haka bai faru da ita ba.
Ke kina jin yanzu uba na kirki ya so ya hana ƴarta yin aure ko ya so ƴarsa ta faɗa cikin wannan irin wannan hali? Eh? Duk mutumin da yake da ƴa yana son ya
To kawai idan Allah ya sauwaka, Allah ya raba mu da jin kunya.
A ce ƴata ta shiga irin wannan hali. Eh? Wani irin baƙin ciki ne a zuciyata kuma zan so ƴata ta faɗa cikin wannan hali, a cikin wannan halin da ake ciki. Ina nema mata ɗa na gari ne wanda za ta aura. Zan so ta zauna ne a gare ni. Dai fata na kada mutum wani ya ji ko ya gani abin da ya faru. Duk abin da ya faru mutum ya daidai karɓi ƙaddara, kuma Allah ya bata lafiya.
Shine kawai fatar da za mu.
Azima, ya haƙuri, ya haƙuri Azima, ya haƙuri, ya haƙuri. Baƙin cikin ya isa baƙin ciki. Ka ji dalilin da yasa nake
Haka ne Alhaji. Amma Alhaji, hankali na ya matuƙar tashi. Yanzu ka ce mu haɗu a nan mu tattauna magana. Domin na san abin da zai sa ka ce mai irin wannan haɗuwa, gaskiya na san abu ne babba.
Doctor, ina cikin wani hali wanda wajibi ne in neme ka don ko na samu sanyin zuciya.
Gaskiya ne.
Abin nan ya dame ni, ya dame ni, na shiga wani irin hali na halin kakani kayi na inna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa ni ne maka nace ya kamata ka zo mu tattauna.
Amma Alhaji, kai ko wannan wani abu ne mai girma wanda kake ta ɓoye-ɓoye, kake ta nufi akan faɗa mu. Ina ganin yanzu ne ya kamata a ce ka gaya min tun da farko farkon abin nan, saboda mu san yadda za mu yi tufkar hanci, ko ba haka ba? Me yake faruwa?
Dokta,
Alhaji.
Abubuwan da suke faruwa, ka san Amurka nan kuka? Farin gemun nan da nake da shi, don kar a ganni ina kuka, ni in rasa wanda zai bani haƙuri. Ni ya kamata a ce in ga wani yana kuka ina ba shi haƙuri.
Gaskiya ne.
To amma ni yanzu a ga ina kuka, to wa zai bani haƙuri? Eh? Na ƙasa da ni? To ya kamata ni in samu abin da Bahaushe ke cewa karatun ta natsu.
Haba Alhaji, ni fa a tunanina bai kamata ka tsaya kana taimun wani nuko-nuko ba, domin ni family doctor ɗinka. Ina ganin cewa duk abin da yake faruwa wanda ya shafi family ɗinka bai kamata ka haidin mun ba. Eh? Yau Alhaji, ko mutum ka kashe, ina gani ne mutum na farko da ya kamata a ce ka gaya wa mu san yadda za mu yi rufe asirin wannan. Amma Alhaji, ka tsaya kana ta kumbiya kumbiya. Ka faɗa mini.
To yanzu abin da nake so da kai dokta, ba zan iya maganan nan a nan ba, ko da ne na ce ka zo mu haɗu. Amma ka same ni a gida.
To, shikenan, ba damuwa Alhaji. Ka kwantar da hankalinka, insha Allah. Gobe in na fita ofis 10 zuwa 11 zan ƙoƙari in zo har gida in same ka.
Yawwa dokta, dan Allah ka same ni a gida, ka gani ka ji da idonka, mu zauna mu tattauna. Abin in na faɗa maka ma a nan ba fahimta ta za ka yi ba. Ba fahimta ta za ka yi ba dokta.
Babu damuwa, zan shigo goben Alhaji. Ba gaskiya Alhaji, al'amarin nan babba ne tunda na ga yadda duk ka bi ka damu kake ɗin. To Allah ya kyauta, Allah ya mana magani.
Yanzu gurin da nake zuwa ma in yi mu'amala da mutane ba na son ma in ji, saboda amma dai magana da shi ke.
Yarinyar nan ta shiga wani irin mawuyacin hali, dokta. Mawuyacin hali. Dokta. Kuka, kuka kullum. Me ma kika ce?
Dakta, ba abin da take in banda kuka, dakta. Kuka kuka, ta daina yin komai, dakta, ba mu san abin da yake damunta ba, dakta, ka taimaka. Ka taimake mu, dakta.
Haka ne Hajiya, abin da nake so da ku ya zance na samu ku kwantar da hankalinku. Duk mahalukin da ya tsinci kansa irin wannan yanayi dole ya kasance cikin damuwa. Ita kuma damuwa babu abin da ba za ta sa shi ba. Ko ba haka ba? Yanzu ma alhamdulillah tun da na jikin ce ta samu bacci.
Ta samu bacci.
Yawwa. Insha Allahu abin da yake akwai yanzu. Ina ga goben Allah ya kai mu da safe da wuri sai ku zo ita nan asibiti. Akwai 'yan gwaje-gwaje da za mu yi mata mu duba don mu tabbatar da wani hali take cikin wata. Inda taimakon da ya kamata a yi mata tun da wuri sai a yi mata. Insha Allah wannan ba matsala ba ne.
To wai dakta, ni da wai nace ko zan taso ta ne yanzu.
To ba na kiwo ki taso ta ba ne. Kin san duk lokacin da aka ce mai lalura ko mara lafiya wanda baya iya bacci, in bacci aka samu ya ɗauke shi, ana so a bashi isasshen lokaci har ya tashi da kansa. To amma tun da kin ce haka, ki taso ta sai mu ga yanayin jikin nata. Amma kwantar da hankalin ku Alhaji, insha Allah wannan abun ba wata matsala.
Ina cikin wani hali, dokta, ina cikin wani hali. Ina cikin wani hali, wannan mutum ya cusa min baƙin ciki na gaske.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Alhaji, ka yi haƙuri. Na ji duk abin da kika gaya min. Kin gane? Don haka abin da nake son ki shi yanzu shine ki kwantar da hankalinki. Wannan kukan da kike babu abin da zai ƙara miki ko ya rage miki. Sai dai ma ya ƙara sa miki wata cuta. Abin da yake faruwa shine yanzu mun yi magana da hajiyanku. Kin gane? Gobe idan Allah ya kai mu za ku ɗauko kafa ki da ita. Za ku zo akwai 'yan gwaje-gwaje da za mu yi miki don mu tabbatar da cewar yaya lafiyar ki take, a wani hali kike. Kin gane? A banda dai wannan abu ta gaya muku, babu wani sign da yake ji ko?
Babu.
Shikenan abin da kika gaya mu. To kar ki damu. Insha Allah komai zai zo cikin sauƙi.
Na gode da irin nasihan da ka mun. Kuma in Allah ya yarda zan yi amfani da abin da ka ce.
Babu damuwa, Allah ya ba mu lafiya.
Amin.
Yau da Allah ki daina wannan kuka. Ki cire damuwa a ranki. Abu ya riga ya faru, amma in Allah ya yarda zan yi miki dukkanin taimakon da ya kamata mu yi miki. Ki daina wannan kukan, na gaya miki zai iya cutar da rayuwa.
Ba yanzu baka same shi ba?
To, waya ce ta ƙi ta kama ko in ji ta engage. Kin san dokta ko ni na san yana da ƙoƙari.
Gaskiya ko ni a sani na dakta mutum ne mai ƙoƙari da jajircewa akan al'amari. Amma kwana biyun nan sai nake gani kamar yana yin baya. Ko me yake faruwa ne?
Sirrance inda duk wata baraka ba za a same ta ba.
Godiya nake.
Yau. Alhaji, abin da ya sana ce maka ina son ganin ka ni da kai kuma mu samu keɓantaccen waje shine.
Na'am.
Ka san komai na rayuwa Alhaji yana buƙatar sirri.
Gaskiya ne.
Haka ne ko? Daga lokacin da abin nan ya faru zuwa yanzu, shin akwai wani ƙoƙari da kai wajen daƙile babbazuwa abubuwan nan?
Na ɗauka. Na raba ta da wayar. Na raba ta da ƙawayenta. Na hana kowa ya zo wajenta. Ita ma kuma ba ta fita.
Haka ne, wannan ma ka yi wani hoɓasa. Amma ba ka yi ƙoƙarin sanar da wata hukuma ba, kamar 'yan sanda haka?
Ai, ban faɗa wa 'yan sanda ba. Ban faɗa mai anguwa ba. Ban faɗa wa dagaci ba. Ban faɗa wa kowa ba saboda ba sata aka zo ba, ɓanna aka zo aka yi ɓanna. In ni faɗo wannan ai na tona kaina asiri.
Gaskiya ne.
Dokta.
To gaskiya Alhaji, abin da yake faruwa a nan shine maganan nan muna buƙatar taka tsantsan da kuma sirri. Sai dai sirrin ta wajenka.
Na'am. A ina ƙoƙari ta duk mutane na ba wanda ya faɗawa.
Yawwa. Ba wani ɓoye-ɓoye Alhaji.
Eh.
Yarinyar nan tana ɗauke da juna biyu a halin yanzu.
Ciki da ita?
Tana da ciki.
Au. To ai duk kaddara ce. An zo an yi ɓarna an yi kaddara sai kuma a cire cikin.
A zubar Alhaji.
Ƙwarai kuwa.
Alhaji, barnar za ta iya zama biyu.
Na'am.
Ga wancan abu, ga aikata kashe jariri. Sannan kuma abin da nake so ka gane shine mutane ba sa ganewa, mu likitoci mu muke fuskanta wannan matsala.
Na'am.
Shi zubar da ciki da kake gani yana tattare da sammatsi, yana da matsaloli. In aka yi rashin sa'a za a iya rasa uwar wajen ganin cewa an raba ta da jaririn. Za a iya rasa rayuwar ta gaba
Jimana, dakata dokta, dakata dokta. Na farko dai idan cikin ya bayyana a gidan asiri ya tonu ko bai tonu ba.
To amma idan kuma garin neman gyaran gida aka rasa ido,
Amma idan aka ce an cire cikin mata mutu, asiri yana na a rufe. Saboda haka ni abin da nake so a zubar da cikin.
To Alhaji, in haka da kaddara ce ta same ka, shi ma wannan din mu bashi a matsayin kaddara mana.
A'a, kaddara duk kaddarori ne.
Eh, si kaddara dai tana nan.
Ni dai ka taimaka, kaga ba wanda ya san maganar nan.
Ba wanda ya sani.
Ban da kai a matsayinka na dokta, ka taimaka don ba zan je in nemo ni ba, kai min alƙawari.
To gaskiya ban yi maka alƙawarin zan iya cire mata cikin nan ba, Alhaji.
Ya kaddara ta faso a gidana, a samu mummuna abu bayan kuma ina ɓoye-ɓoyen abu kuma
To ai kaddara daga Allah ne, kaddara ce daga Allah.
Allah ne aiko a kashe ta din ma a duk abin da idan Allah dokta ta taimaka. In na barka wajen wa zan tsallaka.
Ya kamata ka rage tunani, wannan tunanin da kake yayi yawa. Tunanin nan ba fa shine mafita ba, ya kamata ka tsaya ka nemo mana mafita saboda lokaci yana ƙuracewa.
An samu fitar. Likita ne ke jan kafa a cikin al'amarin nan. Mun yi magana likita akan a zubar da cikin yarinyar nan.
A zubar da
Ita ta huta, ni in huta.
A zubar da ciki?
Ƙwarai kuwa. Mun yi magana likita amma ya tsaya jan kafa.
Alhaji, kisan kai kenan ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, da abun kunya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba magana zubar da ciki a wannan lamarin. Azima.
Baba, Umma, ba zan iya zubar da cikin nan ba.
Ba za ki zubar da cikin nan ba?
Ina son cikina. Kawai gara ku bani na shiga duniya.
Ki bar gidan nan? To sai dai ni in bar muku gidan. Dan ni ba yadda ki bar gidan nan ba. Ni in bar muku gidan ki zauna da mahaifiyar taki. Amma ni ba zan so in ga abin kunya a gidan nan ba.
Da wa za ka ba mana gidan?
Da ke da ita.
Ai ba laifinta ba ne, laifinka ne. Kai kake aurar da ita, hakan ya faru. Kaga ba laifinta ba ne.
Lokaci ne bai zo na auren nata ba. Amma ba zan zauna in ga irin wannan abu. In kuna son ne in bar mu gidan gaba ɗaya. Amma ciki dole a zubar da shi.
Ba zan iya zubar da wannan cikin ba. Saboda na saba ma addini. Ga haƙƙin ɗaukar ciki sannan ga haƙƙin kisan rai. Ba zan iya ba gaskiya. Ni gara ku bani na shiga duniya.
Kaji ko abin da nake ta faɗa kenan. Kaji ba ta so a zubar mata da ciki.
Ta zo da wa'azi. Amma ya zaga kunne na yayi. Kuma ni ba yadda ke bar gidan nan ba. To, ina jin ka.
To, Alhaji, ina ganin dai wannan matsalar ina ganin ta ƙare kamar yadda wancan ta ƙare.
Ta kusan zuwa ƙarshe ne. Tun da ban ga ƙarewar ta ba, ko?
To ai ta riga ta zo ƙarshen kamar yadda ka lalata wancan da kanka.
To na ji na yadda. Ni lalata wancan na farko. To yanzu me mafita?
Gaskiya. Gaskiya ne.
Magana ita ce. ‘Yan uwanta da ƙawayenta sun yi aure. Ba zan so a ce na ganta a gidan nan kamar yadda nake ganin mahaifiyarta sun zama kafaɗa da kafaɗa a gidana ba.
Haka ne.
Ka gane ko? Shi yasa nace da mun yi kuskure, amma yanzu me mafita?
To amma ina ganin cewa wannan ba abin tada hankali ba ne. To ina fatan dai ka mai mata ita.
Zancen baka san mijin ba. Kaga irin wannan tunanin hasashe ne. Ni ma ina da irin wannan hasashen. Kullum wanda kake ja da shi, ai kana fatan Allah ya kawo masa miji. Kuma ina tunanin za ta yi auren. Amma maganar da nake yi, shin yanzu waye mijin? A cikin wannan hali da take zaune shekara da shekaru a yanzu, wanda ma suka fito neman ta a da, yanzu gaba ɗaya sun haƙura. Iya zan mar mata me za su in ma na mayar da waya, wa zai kira ta?
Haka ne. Amma dai na san ita ma akwai mijinta.
Mijinta kamar waye mijin nata?
Alhaji kenan. Ba zan iya ce maka ga mijinta na sani ba, amma na san cewa komin daren daɗewa, kamar yadda kake tunanin ƙawayenta sun yi aure da yan uwanta, ita ma za ta yi aure.
To ai wannan hasashe ne. Kowa yana iya yin sa, ni ma ina yi.
Haka ne. Abin da nake so da kai dai Alhaji shine ka sake maimaita abin da aka maimaita a baya. Kar ka takura mata ka aura mata wanda ba ta so. A ba a hankali a kuma yi addu'a.
Kana nufin in sake kuskure kenan ko in wani abu wanda kake tsammanin in matsanta ta aure? Yanzu zan so a ce ga ta ga uwarta kusan duk girman su da gidan?
Ba za ka so ba.
To.
Amma dai ka a tsananta kuma a ci gaba da addu'a.
To.
Sannan kuma ina fatan cewa ka mai mata wayarta.
Don me zan mayar mata da wayarta? Wa zai kira ta a cikin wannan halin?
Kar ka ce haka Alhaji. Na yi imanin cewar yanzu a cikin samarin ta da wani bai haƙura ba, wani yana nan yana ta bibiyar wayarta. Da zarar kuma ya ji a kashe, za ka ringa kashe masa gwiwa.
Ayya. Ai magana ce wa'annan sun riga sun haƙura.
Alhaji, kar ka gaddama kan wannan. Ina so ka ɗauki shawara ta. Amma na san tabbas akwai mijinta kuma yana nan zuwa.
To, Allah ya kawo shi.
Amin.
Allah ya kawo shi. In ma wani hasashe kake mun wanda nake tunanin a zuciyata, Allah ya tabbatar da alheri.
To, amin amin.
Shikenan ko Allah Babu to zan bayar mata da wayarta.
Shi ne. Yawwa.
In Allah so yarda.
Ka mayar mata da wayarta a ci gaba da addu'a kuma Ubangiji Allah ya fito mata da mijinta.
To shikenan.
Amma ka sake kuntata
To yanzu maganar da ta kawo ka.
Ina mai tabbatar maka da cewa buƙatar ka za ta biya, domin yarinyar nan tana nan a cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Bi ma'ana komai namu yana tafi akan tsari, komai yana nan daidai. Wannan shine abin da nake so ka gane.
To dakta, abin da nake so in gaya maka shine yarinyar nan wani lokaci ma yanzu idan na kira wayanta gabaki ɗaya sai na ji shi a rufe. Ba na samun ta kwata-kwata a waya ma yanzu.
Mr. No Good, tsare-tsarenmu ne ya sa hakan take kasancewa. Sannan akwai wani abu da nake buƙata daga gare ka, wanda idan na same shi shine komai namu zai tafi successful kamar yadda muka tsara. Amma rashin samun sa za mu iya samun matsala.
Kamar mene?
Kamar yadda kai min bayananka a baya na cewar ka ɗaukar min alƙawarin za ka daina fashi, za ka daina shaye-shaye, caca da sauran duk wasu mugayen abubuwa da ka san kana yi, to ya zama dole sai ka canja ka koma mutum nagari, ka bar waɗannan munanan ɗabi'u. Sannan za mu samu mu cimma burinmu, domin na riga na san Ali Bashir mutum ne mai taurin kai, ko wajen binciken asalinka ina ga zai iya ba mu matsala a nan gurin.
Gaskiya ne.
Amma idan kai ƙoƙari ka canja, ka zama mutum na ƙwarai, ka zama mutumin da za a kalla a matsayin mutum mai kamala, mai mutunci, mai daraja, to ina mai tabbatar maka da cewa in Allah ya yarda zancen samun matsala game da binciken asali abin zai kawo.
Ba damuwa dakta, kuma duk wannan abubuwan na san na maka alƙawari kuma na gaya maka.
Na kuma yarda.
In Allah yarda ba za a samu damuwa dai ni da wajena ba. Kawai dai matsalar yanzu da kace mini shi baban yarinyar kaga mutum ne irin mai irin taurin kan da cewa wataƙila zai iya cewa tun daga abin da nake yi shi ba zai iya da ba ya sa mutumin da yake yin wannan abin ba.
wannan harkoki To gaskiya na san da haka ba don komai ba sai dan mutumin sai dai a hankali, amma in Allah yadda in har ka hau kan layin da na ɗora ka na barin wannan munanan ɗabi'u, insha Allah ina ganin cewa ba za ta kai mu ga sai an binciko gunda za mu samu matsalar ba. Kar ka damu, in Allah yadda komai zai wuce normal wanda ake buƙatar sa.
Shikenan dakta, na gode. Ba Ba damuwa dakta.
Thank you very much. Yin wannan shirin naka babu wata fa'ida da zai zama mana, musamman idan ka yi la'akari irin matsalar da muka haifar har muka kai ga cimma wannan nasara. Amma sai gashi kuma abin mamaki, Yin ɗan ƙanƙanin wani abu da nake ganin ban ɗauke shi a bakin komai ba yana nema ya gagare ka. Ko da yake wataƙila ina jin akwai wani abu, akwai wani sirri wanda kake ɓoyewa wanda baka fatan kowa ya sani.
Gaskiya ne, akwai abin da nake ɓoye maka wanda baka san shi ba.
To amma idan haka ne ko baka yi min adalci ba. Eh, da haka sa na sha wahala na ɗauki abin da bai kamata na ɗauka ba. Na ɗauki abin da nake ganin kamar shine mafita ga mai gidana. Wannan wani abu ne wanda kake neman ɓoye mu.
Da farko dai na ɓoye ma abin da wanda ban sanar ma da shi ba, amma yanzu dole zan sanar ma da shi. Ni dai sunana Mansur, sunan mahaifina Malam Bala, sunan mahaifiyata Maimuna. An haife ni a wani gari da ke nan jihar Jigawa, garin Gabas. Sakamakon soyayya da nake da wata yarinya wanda babanta ya datse soyayyar da ke tsakanina da ita, ya bata wani sakamakon san abin duniya. Na yi karatu gwargwadon iko wanda sai da na kai har zuwa matakin NCE.